Shin an samu aikin sahabbai akan cewa idan sahun gaba ya cika za a fara daga ɓangaren dama kamar yadda aka samu wajen haɗa sahu? Kwarai da gaske. Shine in baka manta ba ne ishara a karanta littafai guda biyu, littafin Tamamul Minna da littafin ainihin Fathul Bari mujalladi na biyu. Ma'ana sahun farko ya cika, to na biyu daga ina za a ɗauko shi? Daga dama za a ɗauko shi. Haka yake, wannan babu shakka a kai. Wato sai an horar da musamman ɗaliban ilimi akan karatun littattafai irin su Musannaf na Ibnu Abi Shaiba da Musannaf na Abdulrazak San'ani da littafin Al'athar na Al'imamu Ibnu Jarir Tabari. Waɗannan littattafai da makamantansu kamar su Sunan Kubra ta Baihaqi da littafin Muwatta na Imam Malik, waɗannan littattafai suna ba da muhimmanci wajen ruwaito ayyukan sahabbai. A nan ne zaka ga kusan komai da kake nema sai ka ga a ce maka ga yadda sahabbai suka yi. Wasu manyan malamai ne, su malaman su Bukhari da Muslim ne, da suka dubi ɗalibansu sun ba da ƙarfi ne wajen tattara waɗannan, su kuma sai suka tare waccan kwanar, sai suka yi tarwaito ainihin hadisai da fatoyin sahabbai. Shi ko Ibnu Jarir na Tabari kamar sa'an su Imamul Bukhari ne. Bayan ya yi rubutun tafsiri da tarihi, kuma ya ba da muhimmanci wajen ruwaito waɗannan. Insha Allah ta'ala a yi haƙuri, insha Allah ta'ala nan da wata ɗaya, wata 2, muna fatan mun gama aikin labirari ɗinmu. Za mu tattara littattafan hadisai wuri guda, littattafan aƙida wuri guda, duk wasu littattafai in Allah ya so za a ware su wuri guda, yadda ana faɗin wata magana ko kai ba ɗan Darul Hadisi ba ne, za ka iya zuwa ka ce ka zo bincike ne za ka abin nan, sai a ce maka hauri ka za ka zauna kashi nan kai ta karatun ka, kwana za ka yi, wuni za ka yi, kwana 5 za ka yi, kai dai ka kullo garin rogonka da sukarinka a leda, insha Allah ta'ala. Abin da ake kenan jama'a, ka zo kai ta karatun littafai. Littafai ne ga sunan an tara su, kusan muna cewa alhamdulillah babu littafin da za a ce ya zama madogara a duniyar ilimi jama'a sai da ya zama Allah maɗaukakin sarki ya mallaka mana. Ba mu muka mallaka wa kanmu ba, Allah ne ya mallaka mana. Inda za gane hikimar Allah kenan. Shekaran jiyan nan cikon Sahihu Muslim, cikon sharhin Sahihu Muslim, malamin mu Malam Muhammad Ali Adam ya aiko min su daga Makka. Shekaran jiya Alhaji Murtala ya dawo ya kawo mana su. Ka gani yanzu wannan daga Allah ne. Na san an gama littafin tuni, amma ban san an gama bugawa ba. Amma sai dan shi Abdul zai bugo mini cewa malam ya ce an gama buga kaza. Yaron nan ya bugo mini, yaron ya ce malam ya ce yanzu ya kai mujalladi na 17 na sharhin Tirmidhi, ya yi sharhin Sunan Nasa'i, Zakhiratul Uqba, ya zo ya yi sharhin Sahihu Muslim, to yanzu kuma yana cikin sharhin Tirmidhi. Mako 2 da suka wuce dan shi min waya ya ce malam ya ce in gaya ma yau ya kai mujalladi na 17 na sharhin Tirmidhi. To irin waɗannan wani lokacin za mu karanta a intanet, yau an buga littafi kaza kuma ya sauka a kasuwa, kuɗin shi kaza ne. Sai mu duba muna da aboki a ƙasar, yanzu aikawa da kuɗi ko ina mai abu ne mai sauƙi, sai ka canza sai ka tura mishi. Da ka tura mishi sai ka ce da Allah je ka siyo mini. In ka siyo sai ka je ka aiko, shikenan sai a tafi airport sai a je a karɓa, ya zo, shikenan. Insha Allahu ta'ala. So kusan za mu iya bugun ƙirji mu ce in dai littafi ne na addinin musulunci da turanci ko da larabci, to insha Allahu ta'ala Allah ya mallaka mana a makarantar nan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka waɗannan ainihin hadisai ko waɗannan littafai suna tattara ire-iren waɗannan insha Allah. Da za ka ɗauki Musannaf na ainihin al'imamu Abdulrazak, da ka ga mamakin Allah, za ga yana tarwaito fatoyin sahabbai ne, yana ta tattara maka menene sahabbai suke akai game da kaza. Wani lokacin har in sun yi saɓani akan wane kaza ya ce, wane kaza ya ce, sai ga yana kawo maka. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.